Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ali Abbas, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Beli Galadanci. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah ya bani ikon faɗan alkhairi da kuma abin da zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Amin summa amin. Allah ya tsare harshe na da faɗan abin da ba daidai ba. Littafin Ali Abbas, littafi na ɗaya. Watanni na kuɗin Salma zan karanta muku shi, nake cewa kuma shige cikin labarin kai tsaye. A hankali yake saukowa daga matattakalar jirgin na sama wanda ya sauka a farfajiyar filin jirgin saman Sultan Abubakar 111 da ke birnin Sokoto. Sanye yake da jallabiya mai asalin kyau da kuma tsada. Saman kansa hula ce wacce aka fi sani da taɓani kasha hadisi. Kallon farko da za ka yi, kasancewar lallai hutu ya ratsa fatarsa ta ko'ina. Sai bayan da ya rage masa saura step biyu ya karasa sakowa, sannan ya ɗago kansa ya baiwa idanuwansa abinci. Murmushi ne ya subuce masa ganin ilahirin danginsa suna tsaye suna sakar masa lallausar murmushin da kallo ɗaya za ka musu ka tabbatar suna cikin ɗimbin farin ciki wanda yake har cikin zukatansu. Idonsa ne ya sauka masa a kan mai martaba, wanda lokaci ɗaya ya karasa sakowa ya nufe shi cike da fara'a. Har kasa ya duka ya soma gaida shi, yayin da shi kuwa ya sunkuya ya ɗago shi ya rungume shi gaba ɗaya. Ya fi minti 1 a jikinsa kan daga bisani ya ɗago shi ya mika masa hannu su yi musabaha. Sannan cikin isa da nuna cikar kamala na mulkin faɗin Najeriya, matsayinsa na sarkin musulmi, ya furta, "Assalamu alaikum Ali Abbas, muna maka barka da zuwa." Murmushi ya sakarwa mahaifinsa sannan ya ce, "Amin wa alaikum salam abi, ina matuƙar godiya da wannan karamcin." Har a lokacin hannayensu suna a haɗe. A haka mahaifin shi ya kara rungume shi, sannan ya saki hannun shi ya mai alama da ya je su gaisa da sauran mutane. A hankali ya juya ya gaggaisa da sauran da suka zo tarbarsa, tukunnan ya juya zuwa ga Zuhair wanda shine babban amininsa, suka rungume juna. Ganin mai martaba ya juya gun mota ya sanya dukkaninsu suka juya su ma zuwa shiga motoci bila adadin masu ɗauke da fadawa da security da aka zo da su domin tarar Ali Abbas. Ya sha gaishe-gaishe a cikin babban gidan na sarkin musulmi Muhammad Lawal da ke unguwar Kanwuri a jihar Sokoto. Gida ne mai faɗi da girman gaske wanda yake ɗauke da manya-manyan sassa daban-daban wanda suke cike da tarihi da kuma al'adunmu na Hausa. Kamar yadda ko ban faɗa ba, kowa ya sani sarkin musulmin Najeriya shine yake shugaban ɗaukacin sarakunan da ke faɗin Najeriya. Samshi a tsarinsa ba girman kai ko wulaƙanta na kasa da shi, sai dai kam lalle akwai cikar mulki da sarauta a masarautar ta Sokoto. Sai bayan da ya ci abinci ya huta sannan ya yi wanka ya nufi ɓangaren Fulani Adama wacce ta kasance mahaifiya a gare shi. A saman kilisarta ya tadda ita zaune, ta yi zama irin na mulki wanda tun tasowar shi hakan ya san tana nata zaman. Kirjinsa ne ya wani mugun dokawa ganin yadda ta kawar da kanta tamkar ba ta son ganinsa yadda dai ta saba. Gwiwa a sace ya karasa ya zube domin kwasar gaisuwa, bata ansa sa ba ya sanya ya kalli bayi bayan ya ce da su, "Ku ba mu wuri." Sum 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 suka wuce suka bar wurin. Ya tattare nutsuwarsa ya mayar da dubansa zuwa gare ta, har yanzu ba shi take kallo ba. Cikin ƙarfin hali ya furta, "Barka da yamma Ummi, ina fatan mun same ku lafiya." Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "Lafiya lau alhamdulillah. Yaro, ina fatan ka dawo lafiya." Dan sassauci ya ji ko da bata kalle sa ba, bai zata za ta amshi haka ba. "Lafiya lau na dawo Ummi, ina matuƙar godiya." Shiru ta yi shi ma haka, sun fi minti 5 a haka.
Ba wanda ya kara cewa komai. Gyaran murya ta yi, sai ga wata baiwa ta zo da sauri a kasa. Ran Fulani ya daɗe, me kike buƙata a wadatar da shi yanzu? Gyaran zaman alkyabbar ta yi wanda ya nuna cewar ciki za ta je. Take ta yi kiran sauran bayin suka raka Fulani cikin ɗakinta. Gwiwa a sace Ali ya miƙe zuwa sauran ɓangarorin matan gidan. Ba laifi sun nuna murna da ganinsa, tamkar su ne suka haife shi. Fat ɗin shi ya koma yana jin sa wani daban. Rayuwar Madina akwai daɗin gaske, komai ana yin sa ne cike da musulunci da addini mai tsafta. Ya sani shi da Madina yanzu kam sai dai ziyara, amma yana matuƙar kewar garin. Yanayin da Fulani Madina ke nuna masa na ɓata ransa. A ce kai da mahaifiyarka amma ko kallonka ba ta yi, wai kai ne ɗan fari? Wai har sai yaushe za ta fara zaunawa da shi? Za ta soma zaunawa da shi ta saurari matsalolinsa ne. Dafe kansa ya yi, ya rintsa ido kawai. Allah sarki, wannan kenan. Kaduna State, wani uban hon Hudi ke yi ba kakkautawa, kai ka ce wani abin tsoro ne ya biyo ta. Yayin da Gadanga ke zaune abinsa yana sauraron rediyo, ko gizau bai yi ba. Takaicin wancan mutumin take ji da girman kansa. Idan baba mai gadi baya nan ya buɗe mata gate, shine wani tsatsare ta da idanu sai ka ce wani maye. Mutum ba kowa ba, galadiman tsumma sai ɗaukar kai wata tsiya. Da sauri baba mai gadi ya sauke butar da ke hannun shi bayan ya fito daga toilet, ya ruga da gudu ya wangale mata tangamemen gate ɗin, yana mai bata hakurin cewar yana banɗaki ne. Amma ya kamata ka ajiye duk wani uzuri naka Iro, sai ka sallami wanda suka ajiye ka, ko kuma ni kake so in rinka buɗewa kaina gate ne? Bai ce komai ba saboda ya san halin Huda, sai haƙuri da ya ci gaba da bayarwa. Ta figi mota tamkar za ta gurje masa 'yan yatsun kafa ta yi gaba da su. Girgiza kansa ya yi kurum ya juya zuwa ɓangarensa, yana mamakin halayya irin na Huda da uwarta, sam su ba su san girman mutane ba. Mahaifinsu sam bai yi dacen mata da yara ba. Wayarsa kirar Tecno ya kalla ya ga ƙarfe 1:15. Haramar alwala ya yi, ya je gabatar da kiran sallah kamar yadda ya saba yi kullum, sai bayan sun idar da sallah sannan ya kara komawa kan wannan bencin ya zauna yana mai daddanna wayarsa. Mangaje ta zo da sallamarta, ta duka kusa da shi, ta dire masa kwanon abinci, sannan ta ce, "Ya Gadanga, gashi in ji Inno ta ce a kawo ma abinci." Murmushi ya gyara zamansa sannan ya ce, "Ina godiya sosai Manga, Allah ya saka da alkhairi. Ki kara min godiya wurin Inno." Bata ce komai ba sai murmushi, sai kuma ta tsugunna a nan tana wasa da 'yan yatsunta. Kallon ta yi sosai ya ce, "Mutuniyata, da ganin wannan kallon na san akwai magana ko? Sanar da ni menene in ji." Murmushi ta sakar masa sannan ta ce, "Ya Gadanga, baba ne wai ba zai bar ni in je boko ba, kuma ni ina son in kammala ko secondary ne. Yanzu fa SS2 nake, idan yayi haƙuri ai saura mini shekara ɗaya da watanni ko?" Murmushi yayi ya ce, "Ba komai Mangan Inno, ki je ni zan masa magana, insha Allahu zaki koma, kin ji?" Murmushi ta sakar masa sannan ta kwasa a guje, kai ka ce wata karamar yarinya, zuwa cikin gidan. Girgiza kansa yayi sannan ya buɗe kwanon ya ga tuwon shinkafa ne miyan kuka ta sha man shanu. Hannun shi ya wanke ya cinye abincin tatas, sannan ya dire kwanon ya yi hamdala. Can ko ɗaya ɓangaren, Ali Abbas durƙushe a gaban mai martaba yana kwasar gaisuwa. Bayan ya nutsu, sarki ya sallami fadawansa, ya kalli Ali ya ce cikin nutsuwa, "Ali Abbas, yaya hanya kuma? Ya wurin aikin naku?" Murmushi yayi ya ce, "Hanya alhamdulillah abi, wurin aikin kuma komai alhamdulillah, yana tafiya a yanda kake so, ba wata mishkila." Girgiza kansa yayi cike da gamsuwa da bayanan ɗan nasa sannan ya ce, "Ina magana da kai ne a halin yanzu matsayin uba ba sarki ba. Wani shiri ne da kai game da aure?
Ka san fa shekaru 34 ba wai wasa ba ne. Sosa kansa yayi, sannan ya ja siririn hancinsa wanda hakan ya zame masa al'ada, ya furta a hankali, "Abi, ban nutsu ba ne ai. Zan kawo matar ba jimawa insha Allahu." Murmushi mai martaba yayi ya ce, "Wace ce matar? To in ji tun yanzu mana." Sake yin kasa da kansa yayi ya ce, "Abi, ai tunda na dawo ƙasar ban zauna ba ne, zan duba ta ne insha Allahu." Shiru mai martaba yayi ya ce, "Tsawon watanni 8 bai ga matar aure ba, ai kam da jira ko yanzu." A zuciyar shi yayi wannan maganar a fili, kuma sai ya ce, "Idan ka cika shekara ɗaya da dawowa ƙasar nan baka gama lalubo ta ba, ni zan lalubo maka a inda ya dace da kai." Murmushi yayi ya ce, "Kairan insha Allahu abi." Daga nan suka ɗanyi hira kan yawa mai martaba sallama ya koma fat ɗinsa. Sai da ta tako a yangace tamkar ba ta san taka ƙasa, haka take tafiya. Yana koyar da su Hujaima da Faruk karatu ta karaso tsaye da ita ta wani yarfa mai kallon raini, sannan ta ce, "Gadanga, na kula sam a gidan nan baka cika ayyukanka. Na rasa dalili daɗi na da kwata-kwata baya son ganin laifinka a komai idan ka aikata." Ɗan jin fasali ta yi haɗi da wurga masa key na motarta saman jikinsa. "Zan fita bayan mangariba, so mota na ya zama clean before them." Dawowa ya kalle ta a karo na farko tun da ta fara maganar, ganin irin wulakancin da ta masa don kawai ta gan shi a ƙarƙashinta. Ya sanya ya ce, "Idan na gama da yara zan wanke insha Allahu." Tsaki ta ja, banza kawai, sai an yi magana ya soma kirawa mutane sai ka ce Allah ya wani. Amin, sai an yi magana ya soma kirawa mutane sai ka ce Allah ya sani. Mutumin da baya kula da aikinsa tsakani da Allah, ai bai san Allah ba, tun da biyan ka ake ba wai kyauta kake mana ba, mugu kawai. Ta mayar da dubanta zuwa ga Manga da ke ta sakin tsaki a kaikaice jin irin cin zarafin da ake ma malaminsu na addini, ta ce a fusace, "Ke kuma don uwarki wa kike kallo, mayya kawai?" Manga dai bata ce da ita cikanki ba, haka ta kwasa ta bar wurin tana ta faman bambamin da ba shi ba. Maraba da rashin abin yi, domin kuwa Gadanga in za ta shekara tana yi ba wai damuwa zai yi ba, hasali ma wasu lokutan abin da ke kara kular da ita bai fi yawan murmushin da take ganin yana yi ba a duk sanda take takamar faɗanta. "Kai haƙuri ya mu'allim Gadanga," shine abin da Manga ta furta cikin ƙonar rai. Dariya ta bashi, ya koyi dariyar har hakoran shi suka bayyana. "Kar ki damu Manga, su dama masu kuɗi haka suke ai, in dai kana ƙarƙashin su to kai bawa ne." Murmushi ta yi ita ma ta ce, "Amma ni idan ana maka ko ana wa babana ko ma innona haushi nake ji. Insha Allahu idan na gama makaranta na yi kuɗi na zama lauya sai na rama muku." Dariya ta kara bashi, kan wani yayi magana kuwa Faruk ya ce, "Amma dai ya mu'allim, ai ba kowane masu kuɗi ba ne suke haka. Anti Huda da maminta ne haka. Mu ai maminmu ba ta wa talakawa wulakanci, kuma haka take gaya mana wulakanci ba kyau. Me yi ma sai an masa." Murmushi ya sakar wa Faruk ya ce, "Dama mana ai haka ne Faruk. Ba kyau wulaƙanta bayan Allah. Kuma tun da kuke daraja ɗan adam, mai kuɗi da talaka, aljanna za ku shiga insha Allahu." Narai narai Hujaima ta yi da ido ta ce, "To ya mu'allin, mu maminmu fa wuta za ta je ita da Anti Huda saboda suna wulakanci ko?" Hannunta ya kamo duka biyu sannan ya ce, "Ba haka ba ne Hujaima. Allah shi ne kaɗai ya san ‘yan wuta, sai dai fa ana kyautata musu. Sai dai fa ana kyautata wa masu aikata kyakkyawan halayya samun rahamar Ubangiji, yayin da ake wa masu munanan ayyuka zato mara kyau.
Yana da kyau ɗan adam ya san me yake yi, ya kuma san yadda yake mu'amala da mutanen da ke kewaye da shi, sai ki ga ana zatar masa shiga aljanna maɗaukakiya. Shekarun Hujaima 13, amma tsaf ta gane me Gadanga ke nufi. Wannan ya sanya ta jinjina kanta ta furta a hankali, Allah ka shiryar da mamina da Anti Huda, ko za su samu kyakkyawan zato a wurin mutane. Amin, suka amsa ga baki ɗayansu, sannan suka ci gaba da karatun da suke yi. Allah sarki, wannan kenan. Bayan wata 2. Amma Ali Abbas, zancen aure haka zai ci gaba da shan dukan ruwan sama ba mai rama masa? Ai haka kuwa, ni dai na yanke shawarar haɗa ka da yarinyar gidan aminina Alhaji Mubarak Hassan da ke garin Kaduna, sunanta Hudaisa, kuma har na nema maka aurenta an kuma baka. Sai ka shirya zuwa Kaduna wani satin domin ku gaisa da kyau. Lokaci ɗaya Ali Abbas ya ji ransa ya ɓaci, gashi sam ba zai taɓa iya yi wa abin shi musu ba, musamman ma ba zai taɓa iya yi wa abin shi musu ba. Murmushi ya ƙaƙalo ya ce, Masha Allahu abi, Allahu ya sanya alkhairi, ina matuƙar godiya da karamci, Allah ya kara girma. Sosai mai martaba ya ji daɗin wannan na'am da zaɓin shi da Aliyu ya yi, ya dinga zuƙaƙa masa albarka ba iyaka. Sosai Gadanga ke jin daɗin mu'amalarsa da Manga. Yarinyar ta matuƙar shiga ransa, yana matuƙar ji da ita tamkar wata kanwarsa haka ya ɗauke ta. Iyayenta ma suna girmama shi, yana ganin ƙimarsu, sun san darajar ɗan adam. Kimanin watannin shi 6 kenan a gidan, yana koyar da yara, yana kuma baiwa fulawowin gidan ruwa. Lokaci zuwa lokaci yakan tafi ganin gidan, kuma baya tafiya sai ya kawo wakilin shi. Duk wasan da zai yi tafiyar to kuwa Manga da kuka suke rabuwa. Da kyar take barin ya tafi wasu lokutan har kwalla take saka shi. Ganin ita mace ce kuma gidan wani zata, wannan shine karon shi na 4 da zai yi tafiya tun bayan zuwan shi gidan. Ba zai ce ga ranar da zai yi tafiya ba tare da ta shiga kuka ba, har da manjina gashi dai ajinta 6 a secondary, amma wauta kamar me in dai Manga ce. Yau dai rigimar tafiyar ake yi, gabaki ɗaya ta gama birkita masa lissafi. Mahaifinta ya zo yana ta mata faɗa yayin da Inno sai haƙuri take bashi, shi kuma ji yake yi tamkar ya rufe ta da duka. Yarinya tana girma tana cin ƙasa sai ka ce wata 'yar shekara 12, kina da shekaru har 17 amma baki san inda ke miki ciwo ba. Duk iya bambamin da baba yayi dai Manga, amin, duk iya bambamin da baba yayi sai da Manga, duk iya bambamin da baba yayi da yayi dai Manga sai da Gadanga ya mata dabara akan ya fa fasa yin kwana 7, kwana 2 kacal zai yi, sannan ta hakura ya tafi. Kallon Inno baba yayi ya ce, in dai har wannan yaron Gadanga ya dawo, auren Manga zan basa. Ba ta yadda za a yi a ce ba soyayya a tsakaninsu wannan laƙuwar. Kallon shi Inno ta yi sannan ta ce, ban ki ta taka ba malam, amma fa ba zai yi ka bashi ya ba. Bacin baka san danginsa ko ɗaya ba. Amma ai Inno ke kin shaida halin Gadanga na ƙwarai. Ke ba kya ganin 'yan manyan gidajen nan ma sai aiko masa suke da abin alkhairi, suna saka yaransu yana koya musu karatun Islama. Yaro ne natsatse mai tsananin addini, ina Manga za ta samu irinsa? Shiru ta yi saboda ta san halin baban Manga, in dai ya tasarwa abu ba mai hana shi, tun daga shi ko zancen zuwa gidansu yaki tun da ya samu matsala da 'yan uwansa yau shekara 15 kenan, ko Manga da sauran kannanta a nan aka haife su. Ko sunan Nijar baya son ji. Yau dai shirye-shiryen tarar bakon Huda ake yi wanda zai zo daga Sokoto, ɗan gidan sarkin musulmi. Huda ce, amin, Huda sai rawar kai ake yi, ana yaɗawa amin su Faruk habaici a kaikaice, ita dai iyakacinta dariya kurum saboda ta san wannan tsarin Allah ne.
Kuma da Allah ya kaddara Husinta ce za a aura, ba makawa sai an yi, da yardar Allah kuwa za ta samu miji na gari ita ɗin ma. Su ba wai kwaɗayinsu mulki ba. Iya kwalliya da ado an sha su Huda. Don ko ba karya, wani da rantsatsen lace ne a jikinta ruwan madara, an masa ɗinkin gown play. Ƙasanta ya buɗe sosai, a saman wuyan an yi adon duwatsu pink color da flowers masu kyau pink color. Da zaita ta zo har gida ta mata makeup, aka mata tauban, aka mata lullubi da mayafi pink color, ta yi kyau matuka. Tun da ya fito daga mota sanye da rawanin shi na sarauta, ya rungume imanin ilahirin mutanen da suka fito waje tarbarsa, ciki kuwa har da uwar gayyar Huda, duk da yake a cikin shiga ta sarauta yake, har da rawani hakan ba zai hana ganin cikar halittarsa ba da haiba. Ga wani uban kwarjini da yake da shi. Iso aka yi masa har cikin gidan ɓangaren masaukin baki, aka wadata shi da kayan ciye-ciye shi da Malam Zuhair abokin shi. Kallonta yake yayin da take yin komai cikin nutsuwa. A hankali ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ɗin, sannan cikin rausayar da kai ta ce da su, "Muna muku barka da zuwa, muna kuma muku fatan kun iso lafiya." Alhamdulillah. Kallonta yake yana so ya hango inda take da makusa har Zuhur ya amsa mata gaisuwarta bai ankara ba, sai da ya taɓa shi a hankali sannan ya saisaita nutsuwarsa ya ce, "Hudaisa, mun same ku lafiya?" Limshi idanunta ta yi, sai ta ji tamkar faɗin duniyan nan babu wanda ya kai shi iya faɗar sunanta. "Lafiya kalau ya Ali, yaya hanya da mutanen gida?" Bai ansa ta ba sai kallonta da yake yi cikin nutsuwa yana nazartar halayenta. Shiru ya ratsa falon na kusan mintuna 10 kan daga bisani ya ce da ita, "Mu za mu koma masauki sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu muna tattare da gajiya ne, muna godiya da shimfiɗar fuska." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Mu ke da godiya da wannan ziyarar. Allah ya hutar da gajiya, ya kai ku masaukin ku lafiya." Bai san dalili ba sai ya tsinci kansa da sakar mata murmushi har cikin ransa. Ya ji daɗin addu'arta a gare shi. Cikin kasaita ya miƙe, shi ma Zuhair ya miƙe. Waje suka fito, ta yi musu rakiya har wurin motarsu. Suna yin sallama sai ga Manga ta zo ta tsaya tana kallon su cikin kulawa. Huda ta ce, "Ke mayya, wa kike kallo?" Da sauri Manga ta shiga taitayinta, shi kuma Ali sai ya ce a kira masa ita. Zuwa ta yi ta duka ta ce da shi, "Ina wuni ya mai rawani, gani?" Wani takaici ne ya turnike Huda jin wannan rainin hankalin da ta zo da shi, wai ya mai rawani. Yayin da shi kam Yarima Ali da abokin shi Zuhair dariya sosai ta basu suka kuwa dara abinsu. Ya sake kallonta ya ce, "Sunana Ali, amma me yasa kika ce da ni mai rawani?" Dan ɗago kanta ta yi ta kalle sa sannan ta ce, "Ban san sunanka ba ya Ali, ban san sunanka ya Ali ba ai, kuma na ga rawani ne a kanka. Shi kan ma wannan ya ɗan banki nake shirin ce da shi, na gansa sanye da suit." Mamakin surutunta Zuhair ke yi, ba ruwanta da komai ita kam, da alama tana da kuruciya. Gyaran tsayuwarsa ya yi ya ce, "To kefa, yayi sunanki?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Hafsatu Manga sunana. Amma kowa banda makarantar boko Manga yake kirana. Kai ma idan ka ganni kana iya kirana Manga kawai, sabida ya mu'allim Gadanga kawai ke ce min Hafsat, sai 'yan sikul kuma." Dariya yayi, yanzu kam har barkwancin shi suka bayyana ga baki ɗaya, ya ce, "To shi ya mu'allim Gadanga, me yasa baki ce da shi ya daina ce miki Hafsat ba?" Wani farar ta yi da idanunta ta ce, "Shi ɗin na daban ne ai. Kowa ma ya ce Manga banda ya Gadanga, ya fi kowa iya faɗar sunan." Nan ma dariya suka yi ta wautawa, suka yi ta watsawa. Huda ce kawai Ta ji wani bakin ciki kasancewar ita sai wani sha mata kamshi yake, amma ji yadda yake biye wa Manga. Sakaryar yarinya yake biye wa haka. Tsagaita dariyarsa yayi sannan ya ce, "To ni Hafsatu Manga zan riƙa haɗawa duka. Ungo, zo ki karɓi na breakfast idan kin je school." Kallon shi ta yi yana miƙa mata kuɗi, sannan ba tare da ta karɓa ba ta ce, "Ni kullum baba yana baiwa inno kuɗin breakfast ta bani. Wani zubin ma da abinci na nake zuwa. Kawaye na su ta mun dariya wai na girma da lunch box. Ni ko a jikina wallahi, kuma ya Gadangama ya ce kwaɗayi ba kyau. Yana da kyau ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Ni ba inda zan kai wannan kuɗin, na gode sosai. Zan gaya wa baba idan ka kara zuwa ya buɗe maka gate da wuri, kana da kirki kai da ya ɗan banki." Dariya ga baki ɗayansu suka saka. Huda ce sai yaƙe take a zuciyarta kamar ta shaƙe shegiyar Mangan can kuwa. A haka suka yi sallama suka bar gidan, har suka je masauki ba su daina labarin Manga ba. Manga ikon Allah. A ɓangaren Manga kuwa suna wucewa Huda ta hau dukanta tana ce mata, "Mayya, shegiyar yarinya, in kara ganin ki kusa da su bakina. Yarinya sai ka ce aljana, na tsane buzayen nan wallahi. Ku ne kuke kilewa kuna ƙwace mana mazaje mai iya yin tsiya." Lillis ta mata kan ta juya cikin gidan rai a ɓace. Washe gari kuwa su Ali na dira a ƙofar gidan, Manga ta kwasa a guje tana shasheka. A daidai lokacin kuwa Huda na dannowa wurin kai ta fito ta tarar da su, bata ga Hudan ba ta soma rattaba surutu. "Yauwa ya Ali, ya ɗan banki, sannu da zuwa. Dama zuwa ne na gaya maka kar ka ga ban kara gaida kai ba. Jiya na ci duka a wurin Anti Huda, ta ce ba ruwana da ku, kuma kar da na kara gaida ku. Abin da ya sa na faɗa kada ku ce bani da kirki ne. Gobe ko na gan ku ba zan gaida ku ba, don ina son lafiyata." Tsayawa kallonta kurum suka yi, sai ga Huda tana zuwa ta ba ta kyakkyawan mari. "Ban ce kai ki kara zuwa kiwo mutane shirme a nan ba? Banza jaka." Kuka ta saka ta juya da gudu, yayin da haka kawai Ali ya ji ransa ya matuƙar ɓaci ya sha mur. Bai ma shiga ciki ba suka gaisa, ya ce sauri suke suka juya. Huda bata ji daɗin yanayin Ali Abbas ba. Kan ya tafi gashi ko diget nata bai karɓa ba sanda ya tafi. Duk ta ɗaura wannan laifin akan Manga shegiyar yarinya mai ya a cewarta. Gadanga kuwa sai da ya yi sati ɗaya sannan ya yi dawowa gidan. Ya huta. Amin Gadanga kuwa sai da ya yi satinsa ɗaya sannan ya dawo gidan. Ya haɗu da mahaifin Huda suka gaisa, yake tambayarsa dalilin tafiyarsa. Cikin gaggawa ya shaida masa mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya. Dama tun farko ɗaukarsa aikin koyarwa da wankin motoci da baiwa fulawa ruwa ya samar masa. Yana da mara lafiya akai-akai zai na riƙa zuwa gida ziyara domin ya duba ta. A ɓangaren Ali kuwa sam shi baya son halayyar Huda. Ya kula tana da tsauri akan talaka, shi kuwa ya fi tsanar wannan fannin fiye da komai. Mace komai kisarta zai rayu da ita muddin tana da san Allah da manzansa, amma yana ƙyamatar masu ƙyamatar na kasa da su. Bayan da zai yi ya zaɓan ma iyayensa, bayan da zai yi zaɓin iyaye ce dolen shi ya aure ta. Duk yanda ya so ya yakice tunanin Manga a ransa, gabaki ɗaya abin ya faskara, gabaki ɗaya wautarta na bashi sha'awa. Bai kiya sanya ta a gaba ya dinga sauraron wautarta yana dariya ba. Da zaran ya tuna sanda ta ce mai wai yaya mai rawani, sai dariya ta taso masa. Bare yanda ta ce da shi da lunch box take zuwa school, da zaran ya tuna girmanta da yanda za ta rarumi kula zuwa school, sai ya yi murmushi har mamakin kanshi yake yi. Abu ne mawuyaci ka gansa yana murmushi, ba wai yana da bakin rai ba ne, no, yakan jima bai yi magana ba ne bare murmushin ma. Zaune Gadanga yake akan tebur da ke ta cikin harabar ajiye motocin gidan sanda Manga ta rugo da gudu ta zo ta tsugunna kusa da shi ta ce, "Ya mu'allim Gadanga, Barka da safiya. Kallonta yayi yana murmushi da yake jimawa yana yi idan ya soma, sannan ya ce, Manga, ni wannan sunan yana min tsawo, ki zaɓa ko ya Mu'allim ko kuma ya Gadanga. Murmushi ta yi. Tunda baban Manga ya ce zai baka aure na, gwara kawai in ce ya Gadanga ango. Kallon mamaki ya mata, sannan da kyar labbansa suka iya furta. Allah sarki, wannan kenan. To kuma me zai furta sai kuma da kawai a cikin littafi na gaba jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma. Ku huta lafiya. Farkon littafin mu fa kenan mai taken Ali Gadanga, wanda yake kunshe da abubuwa da dama da rarruska da yawa sosai. Kuma dai kawai haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma. Ku huta lafiya.